An ji jigo a cikin jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu ya bara kan batun aikin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ɗashi na tabbatar da cewa an samu sulhu a cikin jam'iyyar APC. An ga yana nuna wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Odigie Oyegun yatsa kan waɗansu batutuwa da ya ce yana fara neman yi masa wani kakatun gwila kan tafiyar aikin da ake yi. To ko mai ya jawo haka a cikin tafiyar nan? Ganin yadda a jihar Kaduna yanzu haka ita jam'iyyar APC ta riga ta haɗa kwamitin mutum uku da zai dubi wannan tafiyar. To ko mai zai faru a cikin tafiyar? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Gwamnonin jam'iyyar APC sun tuntuɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda aka ji gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha na faɗin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan ba da jimawa ba zai faɗa wa 'yan Najeriya matakin da ya ɗauka na ko zai tsaya takara ko kuma a'a. A don haka 'yan Najeriya su ƙara haƙuri kan wannan martani na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan ba da jimawa ba. Ya faɗa haka ne jim kaɗan bayan fitowarsu daga wancan babban taro da suka yi na majalisar ƙasa. To ko yaushe ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai bayyana aniyarsa tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan ko ko a'a? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu haka dai an ce kan 'yan majalisar dattawa na arewacin Najeriya ya rabu biyo bayan saukewar da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Nasarawa kuma shugaban wannan ƙungiya Abdullahi Adamu da kan karagarsa, inda aka ce ya yi bacaka da waɗansu kuɗaɗe na ƙungiyar, duk da yake waɗansu na kallon cewa siyasa ce wannan cire shin da aka yi. To koma dai me zai biyo baya, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 39 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Goratu ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Tsohon gwamnan jihar Legas Bola Ahmed Tinubu ya nuna damuwa dangane zargin da ya cewa shugaban jam'iyyar APC John Oyegun ya yi masa yankan baya a ƙoƙarin da yake yi na sasanta rikice-rikicen da suka dabaibaye APC a jihohi. Tinubu dai ya rubuta wasiƙar koke inda ya ce duk da tabbacin da Oyegun ya bashi na ba da haɗin kai a shawo kan rigingimun da suka dabaibaye APC, amma ya gano cewa yana yi wa ƙoƙarin da yake yi kafar ungulu. A ranar Larabar da ta gabata ne Tinubu ya aike wa Oyegun da wasiƙar, ya kuma tura kwafin ta ga mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da Bukola Saraki da kuma shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara. Tinubu ya ce ran shi ya ɓaci matuƙa dangane da yadda ya gano irin makarkashiyar da Oyegun yake yi kawai domin kada a samu nasarar aikin sasanta rigingimun APC da shugaba Muhammadu Buhari ya bashi. Bola Ahmed Tinubu ya ce ya tuna yadda Oyegun ya ƙara nanata masa jihohin da rigingimun suka fi kamari, waɗanda suka hada da jihohin Kogi da Kano da Adamawa da kuma Kaduna. Rahotanni na cewa yanzu haka gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal na fuskantar matsin lamba daga wasu manyan 'yan siyasa ta neman ya kalubalanci shugaba Muhammadu Buhari a zaɓen shekara ta 2019. Wata majiya ta ce wasu manyan 'yan jam'iyyar PDP suna ta zariyar zawarcin Tambuwal ya koma jam'iyyarsa ta PDP. Hujjojin da masu buƙatar hakan ke dogaro da su kuwa sun hada da ganin gwamnan yana da ƙananan shekaru kuma yana da ƙwarewa ta fannonin rayuwa da mulki da kuma ilimi, musamman da kuma ganin ya fito yanki ɗaya da shugaba Muhammadu Buhari. A wani ɓangare kuma, rahotanni sun ambato shugaban jam'iyyar DPC yana cewa matuƙar shugaba Muhammadu Buhari yana son talaka da Najeriya kamar yadda yake cewa, to ya zama wajibi ya ajiye batun sake tsayawa takara a shekara ta 2019. Ƙungiyar dattawan Arewa ta naɗa Farfesa Ango Abdullahi a matsayin sabon shugaban ta kuma shugaban kwamitin amintattu. Shugaban kwamitin zartarwa na ƙungiyar Muhammad Bello Kirfi ya ce sun yi wani taro na musamman a ranar Larabar da ta gabata a Abuja, inda suka ɗauki mataki game da ƙungiyar da kuma halin da Najeriya ke ciki. Kirfi ya ci gaba da cewa bayan taron ne suka shirya naɗin wasu ƙwararrun da za su jagoranci ragamar ƙungiyar ta Arewa. Sauran waɗanda aka naɗa su jagoranci ƙungiyar kuma sun haɗa da Alhaji Sani Zangon Daura a matsayin mataimakin shugaba. Sauran sun haɗa da Yahaya Kwande da Janar Paul Tarfa da Sam'in Da'azaya da Hakim Baba Ahmad da sauransu. Gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha ya ce nan ba da daɗewa ba shugaba Muhammadu Buhari zai sanar da 'yan Najeriya ko zai sake tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2019 ko a'a. Okorocha ya bayyana wa manema labarai haka ne jim kaɗan bayan ganawar da gwamnonin jam'iyyar APC suka yi da shugaban ƙasa a fadar da ke Abuja. Ya ce dukkan gwamnonin jam'iyyar APC sun goyi bayan shugaba Muhammadu Buhari ya sake tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2019. Rochas ya ce bayan tattaunawar da suka yi da shugaba Muhammadu Buhari akan wasu batutuwan da suka shafi Najeriya, sun kuma roƙe shi arziki ya sake tsayawa takara a shekara ta 2019.
Sannu da sauka, ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. An ji jigo a cikin jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bashi nauyin kewayawa Najeriya.
Domin ya duba irin matsalolin da ke faruwa a cikin jam'iyyar APC a waɗansu jihohi domin kawo ƙarshen matsalar. An ji shi yana nuna yatsa ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Odigie Oyegun kan waɗa marƙashiya da yake cewa ina neman yi masa kan wannan yunkuri da ake na samun zaman lafiya a cikin jam'iyyar APC. An ji rahotannin na nuna cewa akwai waɗansu bayanai da kuma takardu da shi Oyegun ɗin ya kamata ya baiwa shi shugaban wannan kwamiti na tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a cikin jam'iyyar APC, wato Bola Ahmed Tinubu, amma har yanzu ya yi kema da gas, da kuma waɗansu bayanai da yake so ya amfani da su domin ganin cewa an sasanta irin rikice-rikicen da ke faruwa a cikin jam'iyyar APC a jihohin Najeriya wanda ake ganin cewa akwai rikicin. Duk da yake an ji a wata ɓangare kuma gwamnonin jam'iyyar APC sun ce suna goyon bayan shi shugaban jam'iyyar APC Odigie Oyegun kan wannan tafiyar da ake, domin a yanzu haka sun amince da shugabancin nasa kuma suna tare da shi 100% kan irin abubuwan da ake gani yana yi. An ji waɗannan bayanai ya fito daga bakin gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello jim kaɗan bayan fitowarsu daga wancan babban taro da aka yi na majalisar ƙasa wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta. To kuma dai me zai biyo baya kan wannan abubuwa da ke faruwa musamman da cikin jam'iyyar APC, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi, wanda yanzu haka wasu ke ganin cewa wancan kwamitin da aka kafa na mutum uku wanda aka turo shi jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Shegun Oni, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na kudancin ƙasar nan, shine bai rasa nasaba da irin kalaman da aka ce Bola Ahmed Tinubu na yi akan wannan kwamiti da aka riga aka naɗa. To ko menene bambancin wancan kwamitin da kuma irin nauyin da ya rataya akan Bola Ahmed Tinubu? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da irin abun da ake ganin cewa za su faru. An ji gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha yana faɗin cewa lallai ne 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nan ba da jimawa ba zai fito ya faɗa wa 'yan Najeriya matakin da ya ɗauka na ko zai yi takara ko kuma a'a. Rochas Okorocha yana faɗin haka ne shi ma jim kaɗan bayan fitowa daga waccan babban taron da aka yi na majalisar ƙasa wanda ya haɗa da tsaffin shugabanni. 'Yan jarida suka yi masa tambaya ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa musu cewa zai tsaya takara ko a'a, ya ce a'a, nan ba da jimawa ba zai yanke shawara sannan kuma ya faɗa wa 'yan Najeriya. A don haka 'yan Najeriya su ƙara haƙuri har zuwa wancan lokaci da ake jiran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki wannan matakin da zai ɗauka. Amma dai a fahimtar suna fatan cewa ya takarar shekara ta 2019 domin kammala irin ayyukan da ya ɗauko. To ko zai amsa wannan gayyata ko a'a, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru ya yi ƙarin haske da kuma irin abubuwan da aka tattauna a wajen wancan taron majalisar ƙasa wanda ya haɗa da tsaffin shugabannin ƙasa da kuma gwamnonin ƙasar nan. Shi gwamnan jihar Jigawa shine ya bayani a madadin sauran gwamnoni.
To an tattauna da yawa akan maganar tsaro yau, domin shi National Security Advisor mai ba da shawara akan tsaro ya yi bayani yadda yanayin tsaro na ƙasa yake, kuma ya fidda maganganu a abubuwan da suke faruwa na tsaro kamar guda uku ko huɗu, daga na kwana-kwanan nan rigima tsakanin manoma da makiyaya, akwai kuma matsalar Boko Haram da ta sace-sacen mutane da kuma matsalolin rigingimu na Niger Delta, wanda an tattauna a ka sosai kuma an yi bayanai ingantattu na yadda za a ƙarfafa wa jami'an tsaro ƙaimi da samar da kayan aiki domin a ci gaba da tunkarar wannan lamari. Abin da ya ɗau doguwar magana shine maganar rigimar Fulani makiyaya da manoma, wanda muka fahimci cewa rigimar nan abu uku ne ake masa fassara ɗaya. Na ɗaya dai akwai ainihin rigimar makiyayi mai tafiya da shanunsu don neman da za su ci abinci da manoma. Sannan akwai kuma sace-sace da kwacewa su kansu masu shanunsu, wato satar shanu a shiga daji, da kuma sace-sace wanda ya kama har da satan mutane wanda yake ake shiga daji, wanda ake zargin cewa Fulani da yawa su ma suna cikin wannan lamari. Sannan kuma akwai rigima hallau wacce ta mazauna ne da 'yan ƙasa a wurare da yawa, kamar a Southern Kaduna za ga wasu Fulanin sun shekara 20-30 a wuri, amma ana musu kallon ba 'yan wurin ba, to lokaci zuwa lokaci rigingimu suke tasowa tsakani. To shi yasa aka ce kowane lamari ya kamata a ɗauke shi da yanda yake, a neman masa nasa sauƙin. Na ɗaya akan makiyaya wanda suke motsi daga wuri kaza zuwa kaza, an yi daga wuri inda suke zuwa wurin da za su sami abinci. An yi shawarwari akan cewa jihohin da suke da hanyar dabbobi da kuma wurin Ba banda burtali kenan, sai kuma wurin cin abinci wanda ake kira grazing reserve. To su ci gaba da wannan kuma su ga yadda za su kula a sa ruwa da abubuwa a wurin da manoman nan suke, masu kiwo suke zuwa su kiwon su, domin ya inganta kiwo. Jihohin da kuma ba su da irin wannan wurare, ana tunanin yanda za a samu wurare da za a zaunar da su makiyayan a wuri ɗaya, a ga yadda za a taimake su da ruwa da yadda za su sami abincin dabbobin domin su daina motsi zuwa wuri-wuri daban-daban. So wannan shine aka tattauna, kuma an za a haɗu, kowace jiha za su zauna da mutanen gwamnatin tarayya su duba nasu yanayin matsalar, sannan a duba ta a ga yadda za a samo mata sauƙi, saboda matsalar take Jigawa yau ba ita bace a Zamfara yau, ba ita bace a Benue yau, kowanne da nasa yanayin.
Gwamnan jihar Jigawa kenan, Muhammad Badaru, tare da wakilin Hassan Umar Faruk a fadar shugaban ƙasa, da yake faɗin irin abubuwan da aka tattauna, wanda ya ce an mai da hankali ne kan sha'anin tsaro a wajen wancan taro da aka yi na majalisar ƙasa. Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi mai sharhi ne kan al'amuran da kaje kada, musamman da ɓangaren siyasa a Najeriya, daga jihar Bauchi. Ya ce irin kalaman da aka ji ya fito daga shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa, bai kamata a ce waɗannan kalamai suna fitowa ba, ganin yadda zaɓuka ke tafe a halin yanzu.
Shugaban Kiristoci ne na ji ya fito yana ce 2019 su ba za su zaɓi mai girma Janar Muhammadu Buhari ba, wadda wannan na tsaya ina mamaki cewar anya da sanin Kiristoci yake wannan magana, ko kuma a'a, kamar yadda suka saba ana ba su kuɗi, ana amfani da su, suna kawo ruɗu a maganar da maganar addini a cikin siyasa da kuma na kabilanci. Ina ga cewar abin da ya faru kenan, saboda irin iyayen gidansu waɗanda ba sa son mai girma Janar Muhammadu Buhari ya shige 2019, saboda sun yi sace-sace, kuma yanzu ba irin tsarin da suke a da na sata ake bi ba, kuma suna tunanin cewar yaƙi da cin hanci da rashawa da yake lasar takwabi cewa sai ya ci gaba da shi, suna ganin cewar muddin ya shige ba za su ji daɗi ba, saboda haka ake amfani da iri-irinsu. Ni na yi mamaki yana cewa shi a matsayinsa na shugaban ƙungiyar Kiristoci sun yi ittifaki ba za su zaɓi mai girma Janar Muhammadu Buhari ba.
Ba ka ganin wani zai iya cewa ra'ayinsa ya fito ya faɗa, ina kuma laifi in mutum ya fito ya faɗi ra'ayinsa?
Eh, in ra'ayinsa ne sai ya fito ice shi ba zai zaɓe shi ba, kowa ya san cewar ra'ayinsa ne. Amma albasa ici da sunan Kiristoci, wadda na tabbatar da cewar Kiristocin da ba a amfani da su a cusa musu aƙida ta addini domin su kawo kabilanci da rashin fahimta da dakushe ƙasa ba sa tare da shi. Wannan ya faɗa ne saboda iyayen gidan, saboda sun ba shi kuɗi, yake tunanin cewar bari ya zo ya yi wannan da yawun Kiristoci. Amma duk kiristan da isan me yake yi, ya duba abubuwan da suka riƙa faruwa na rashin tsaro a da da kuma al'amura da aka riƙa nuna mana na kada mu dogara da kanmu, sai dai mu dogara da wasu akan 1,500, wanda a yanzu duk waɗannan abubuwan sun zama tarihi.
Ba ganin cewa yana da 'yancin ya fito ya yi magana da yawun al'ummarsa?
Shugabanci iri-iri ne, akwai shugabancin da yake kishin al'ummarsa, saboda haka idan ya faɗa al'ummarsa za su saurara. Akwai shugabancin kuma da ba kishin al'ummarsa yake ba, kishin kansa da aljihunsa yake yi. Saboda haka akwai waɗanda suke da hankali da nutsuwa waɗanda ba za su saurare shi ba. Yan mata da aka ce an kama a Yobe a ɗan makaranta, abin da ya gabata a wancan gwamnatin na maganar Boko Haram shine yanzu still, baban gida, saboda waɗanda suke adawa da gwamnatin nan suke tsoron shigewarta saboda sace-sace da suka yi a ƙasa, suke ta ƙoƙarin yaya za su bullo da abubuwan da za su dakusar da farin jinin gwamnatin. Kaga an kawo maganar man fetur, an daburtar da shi, baban gida. Ana tunanin 'yan Najeriya za su yi zanga-zanga ce ba sa son gwamnatin. Suka yadda suka jure, suka fuskanci cewar hakika makirci ne, suka ki yadda. A wasu gidajen man har 200 da wani abu ana sai da mai. A yanzu a hakan ma marasa kishin ƙasa masu sai da mai din har yanzu akwai guraren da suke sayarwa wajen lita ₦200. Amma duk da haka 'yan Najeriya sun yadda, sun yi imani cewar gwamnatin mai girma da Muhammadu Buhari ta zo ne domin ta fitar da mu daga cikin kangin da muke. Saboda haka ba su yi wannan boron ba. Yanzu aka sake bullowa, da an ce kada ya fito yi takara, saboda in yayi takara kaza kaza, suka ga duk 'yan Najeriya ba su aminta da wannan ba, shi suke so. Yanzu kuma an dawo ana ƙoƙarin a fito da wasu abubuwa na tsaro.
Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi kenan ke faɗin albarkacin bakinsa kan waɗansu batutuwa da suka shafi siyasar Najeriya. Umar Abdullahi Yaro ya ce wannan kwamiti na Bola Ahmed Tinubu abubuwa ne da yawa a kansa da kuma irin nauyin da ake ganin cewa ya rataya a wuyansa don tabbatar da cewa ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin jam'iyyar APC.
Ya ce kuma wancan kwamiti na mutum uku da aka ba domin ya zo jihar Kaduna kuma ya faɗi irin abubuwan da ake faruwa, kuma wanda aka ba sati guda domin ya duba irin rikice-rikicen da ke ciki, ya ce abu ne mai kyawu.
Wato muna murna da wannan kwamiti da kuma aka ba shi jagaban shugabanmu wannan babban aiki, saboda shi babanmu ne, shugaba ne kuma na jam'iyya, kuma mai faɗa ne a ji. Ba mu da kamar shi a jam'iyya wanda zai faɗa a ji irin shi a duka sashen Najeriya gabaki ɗaya. Ko ina ka je an yi recognizing, an yadda cewa babba ne a jam'iyya, baba ne kuma shugaba ne na jam'iyya.
Amma wasu suna ganin cewa Tinubu ba zai iya koyarwa sakamakon shi ma ya sa in sa a cikin gidan jam'iyyar APC da wa'yansu. Ya kake kallon sasancin nan nashi?
Wannan magana da ake yi, ba shi shugaba ne, shi kuma baba ne, shi mai gida ne, saboda daga waɗanda suke a matsayin ƙannan shi sai waɗanda suke a matsayin 'ya'yan shi. Ka koga ɗa bai faɗa da uwa.
Amma an ji Bola Ahmed Tinubu nan ya fito ya korafi dangane da shugaban jam'iyyar APC, wato Oyegun, akan cewa Oyegun na neman ya mai kwatan gwila sakamakon wasu irin fitintunu da ake ganin cewa suna ƙoƙarin bullowa a daidai lokacin da aka kafa kwamiti na sasanci. An ji shi Bola Ahmed Tinubu ya fito yana korafi da cewa Tinubu yana so ya mai kwatan gwila, sai sa ma ya harzika wata fitina a jihar Kogi da jihar Kaduna kuma da sauransu. Ya kake kallon kalaman Bola Ahmed Tinubu?
Eh to, abin da yake nufi shine shugaban ƙasa ya bashi aiki ya yi, wanda shine sasanta 'yan jam'iyya da suke samun misunderstanding. To kai kuma chairman na jam'iyya, kamar a Kaduna yanzu ka haɗa kwamiti na mutum uku wanda ka ce su zo su duba. To amma me kowa kowanne cikinsu aikin shi daban. Su 'yan kwamiti abinda za su zo su duba shine me ya faru a Kaduna, menene asalin tushen abin. Abinda kuma muke sa ran su yi shine ba su su yi sulhu ba, sulhu na wanda shugaban kasa ya ba ne jagaban leader namu, sai su koma su gaya mishi ga abubuwan da ya faru, sai shi ya san yadda zai yi ya sulhunta wannan tafiya.
Kenan a iya cewa zargin dai da shi Bola Ahmed Tinubu yana yake yi ya fara fitowa fili kenan, sakamakon shi Oyegun ya yi gaban kansa ya ja kafa wani kwamiti.
A'a, ba zargi yake ba, yana gaya musu ne su in sun kaɗa kwamiti, ai suna iya haɗa kwamiti, ba haramun ba ne.
Amma wasu za su iya cewa tun da shi Oyegun a matsayin shugaban jam'iyya ya san cewa akwai fitattun tun da daɗewa, mai ya hana shi kafa kwamiti sai yanzu ne da ya ga cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa kwamiti domin sasantawa, shi kuma yake je ya ƙara kafa wani kwamiti din kuma ba kishi abin da kake gani ake ƙoƙarin yau Tinubu?
A matsayin shi na chairman na jam'iyya ya kai ya haɗa kwamiti.
Amma tun farko me yasa bai haɗa ba?
Me muke magana shine wannan kwamiti din dole ta yi aiki da kwamiti na shugaban ƙasa.
Umar Abdullahi Yaro kenan, wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke faɗin albarkacin bakinsa akan irin abubuwan da ke faruwa musamman dai a cikin siyasar jam'iyyar APC. Wakilinmu na zauren majalisar wakilai ta tarayya, Mustapha Haruna Malumfashi, ya yi mana ƙarin haske da kuma bibiyar da yake kan irin zaman majalisa da ake da kuma turka-turkar da ake cikin yi, musamman da kan ɓangaren da ya shafi maganar kwaskwarima ga kundin dokokin zaɓe, wanda a yanzu haka yake nema ya raba ita majalisar, wanda kuma a yanzu haka ita ma hukumar zaɓe ba a san irin matakin da za ta ɗauka ba. Shin za ta garzaya kotu ne ko kuwa idan wannan abin ya yiwu? Abin da 'yan Najeriya ke jira su gani kenan. Wakilinmu Mustapha Haruna Malumfashi sun zanta tare da Babangida Bangis Agaye.
'Yan Najeriya da dama suna nan suna bibiya irin abin da yake faruwa a majalisance na maganar canza jadawalin zaɓe. To a nan ma iya cewa ita majalisa ta kasu gida biyu. Rabuwa gida biyun da ta yi shine cewar ba dukkanin 'yan majalisa bane suke goyon bayan wannan kuduri da wasu 'yan majalisa suke son su tabbatar da shi. Domin su a nasu ra'ayi, waɗanda ba su goyon ba suka ce Najeriya tana buƙatar ma ta rage kuɗi, a ma'ana ta rage kashe kuɗi a lokacin zaɓe, ba ma wai ta ƙara kuɗi ba. Suna ganin cewa yin wannan bai dace da Najeriya ba, kuma ba lokacin da ya kamata a yi ma Najeriya irin wannan ba ne. Na farko kenan. Na biyu, lokacin ma da aka wannan ƙudurin doka har ya tsallake karatu na ɗaya kai na biyu, mafi yawancin 'yan majalisa an ka kasa su gida uku, to kashi 2.5 za a ce ba sa
Ba sa nan ko?
Ba sa nan a zauren majalisa.
Suna gurin wasu gabatar da wasu ayyukan suke ne ko da yaya?
Yau wasu sun je gabatar da ayyuka irin abin da ake ce ma oversight function da ake yi, wasu kuma sun tafi wasu hidindimu nasu saboda yau da kullum. Kasantuwar kaga zaɓe ya matso, to kusan a iya cewa yanzu Tun daga yanzu a iya cewa ita kakar zaɓe ta fara a majalisa. Duk masu kallon kafafen sadarwa irin namu na Liberty, NTA, su STV, su AIT za su ga cewa yanzu an hasko majalisa bai fa a ɗauki kashi 1 bisa 10 ba na 'yan majalisa, kashi 9 duk ba sana. So saboda haka da daman 'yan majalisa mun yi fira da su, sun nuna mana cewar wannan doka su ba za su bari ta wuce ba, kuma za su take ta ba inda ba za ta je.
Amma ina gasken zancen cewa shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara da kuma shugaban majalisar dattijai wato Bukola Saraki sun zauna da shugaban kasa Muhammadu Buhari dangane da sauya fasalin zaɓen nan? Ina gasken wannan labarin ku da kuke majalisa, ko shin kun samu wannan labarin kuma?
Ito a taƙaice za a iya cewar dai sun zauna da shugaban kasa, amma a ce akan maganar sauya jadawalin zaɓen nan ba wanda zai fito ya baka bayani karara hakan ta tabbata kuma hakan ta tabbata. Sun dai zauna da shugaban kasa domin a yanda 'yan majalisu suke kallo Buhari ba kaman, ko kuma ce inda 'yan Najeriya suke kallo Buhari ba kaman sauran shugabanni ba ne. Su ma kansu shugabannin majalisai ba za su ɗaukar mai wannan magana kai tsaye yanzu su bashi ba, domin an san Buhari ne mai taka tsantsan, mai kuma ƙoƙarin kare yanda baitulmalin Najeriya zai tabbata, yanda 'yan Najeriya za su ji daɗi.
Mu je ga batun abin da ya shafi kasafin kuɗi. Ya majalisa suka kalli batun kasafin kuɗin nan wanda har zuwa yanzu ana nan ana ta ƙiƙiƙaka kan wannan al'amari, wa'yancan su ja, wa'yannan masu ja? Ina a kwana ne? Ku ne idan 'yan Najeriya.
Eh, alal hakika abin da nake son 'yan Najeriya su tabbatar a nan ko kuma su sani shine cewar a ita majalisar wakilai bayan an dawo wannan hutu na wannan sabon shekara, ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ta tattauna shine cewa za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta hidda kitse daga wuta, ma'ana ta tabbatar da cewa maganar kasafin kuɗin nan shine babban abin da za ta yi.
Wakilinmu kenan na majalisar wakilai ta tarayya, Mustapha Haruna Malumfashi, tare da Babangida Bangis Age a cikin wata tattaunawa da suka yi ta musamman kan abubuwan da ke faruwa, musamman dai a zauren majalisar wakilan ta tarayya. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Abubakar S. Usman inda yake cewa a gaskiya da ni ne shugaban kasa Muhammadu Buhari da na haƙura da zaɓen 2019, a ra'ayin Abubakar S. Usman. Shafa Kefi jihar Nasarawa shigowa inda yake cewa Najeriya ƙasar mu ta gado, shugabanni ku ji tsoron Allah. A kwanan baya aka ce mana bera ya hana shugaban kasa zama a fadarsa, aka zo aka ƙara cewa maciji ya sab ɗaya kuɗaɗen 'yan Najeriya. Kwanan nan kuma sai muka ji wani labarin cewa wai biri shi ma ya sace wani kuɗi a Najeriya, sai ƙara da ajiyar zuciya can shugabanni ya kamata a yi nazari. Sako daga Shafale Kefi Magaji Danya Musa na jihar Nasarawa na Hajiya Gimbiya Amina mai zinariya. Na an ga Ahmad TJ shigowa ya da nashi ra'ayi inda ke tattaunawa da shugaba Buhari ya da tsaffin shugabannin ƙasar nan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, saboda an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, suna yi ne kawai don jin daɗin kansu. Sako daga na anga Ahmad mai unguwan hayin 'yan gangare Jos. Shi ko Jimo Ogo shigowa inda ke cewa to 'yan Kaduna, kada ku butulcewa Allah, ku yi wa gwamnan ku addu'a. Muhammad ɗan kaka cewa zan tofa albarkacin baki na dangane da rigimar da ke faruwa a jihar Kaduna tsakanin El-Rufai da sauran sanatocin jihar Kaduna, da su tsoron Allah. Allah ne ya ba su wannan damar don su taimaka wa al'ummar su, amma sai gashi sun bage da suna faɗa akan matsayi da neman biyan buƙata ta ƙashin kai. To gaskiya wannan ba daidai ba ne. Sako daga Muhammad ɗan kaka Jos. Huda Awal shigowa inda ke cewa ba shakka sojojin Najeriya kun cancanci yabo da yanda aka sace 'yan makaranta a jihar Yobe, nan da nan sai ga sojan Najeriya sun kuɓutar da su. Saboda haka muke kira ga gwamnatin tarayya ta ƙara wa sojojin Najeriya kayan aiki na zamani da albashi mai kyau. Mu kuma 'yan Najeriya mu taya su da addu'a da samun nasara a dukkanin ayyukansu. Sako daga Awal Hudu cikin garin Bukur, karamar hukumar Jos ta Kudun jihar Plateau, Najeriya. Yusuf Ciro mashigowa yadda ke cewa da fatan alkhairi, sai a je zuciya ce APC Adamawa kan da sauran kallo sai tilin bulala mana zuki ta malle, amma Allah kai mu ranar zaɓe. Sako daga Yusuf Ciroma na Unguru, masoyin Wazirin Adamawa kuma shugaban ƙasar mu na Najeriya a zaɓen 2019 'yan Allah ya yadda. A ra'ayin Yusuf Bello Ciroma. Mai kallo da sauraro, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyyar Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kaucewa barin zance. Ku aiko da korafe-korafen ku dangane da salon mulkin waɗanda suke wakiltan ku a madafun iko. Shin da korafi koko aka san haka? Muna marhaba da irin sakonnin da za ku aiko. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, Jamuje.
Malam Tanau ya ce da ba a san asalin ungulu ba, to a gaskiya sai ta zabga mana ko ta mulmulo mana ko ta cura mana ƙaton ƙarya. I ko shakka babu, in ta ga dama sai ta ce daga birnin Madina take, nan kuwa ko Masar bata kai ba. Tir da irin wannan hali. Yanzu dai ƙarya fure take ba ta yaya, duk da ko an gwada ba kwa gyara. In kun ji tushe kunnuwa kuke ko ku ji haushi, idan za ku yi magana sai ku riƙa yi kuna yatsinan huskar banza, wa iyazu billahi. To al'amarin gaskiya, idan ba ku yi ƙoƙari aka zauna aka fahimta aka gyara ba tun da wuri-wuri, to guri zai ƙure, sannan bawa zai sami ‘yancin da baya zaton shine nasa, kuma mai gida zai koma bawan. Rayuwa ba hannun bawa take ba, ba hannun mai gidan take ba, ba wani mai iya kulawa da ita ma. Ma rayuwar nan ta Allah ce baki ɗaya, kuma shi yake ara ma wanda ya ga dama, ya karɓi na wanda yake so lokacin buƙatar nema. I kwanan bawa baya karewa a banza, haka Allah ya shimfiɗa, ya shirya, ya nufa, kuma arzikinsa a goshinsa yake. Baka isa ka hana mai arziki ya arziki ba, ƙarya ne. Wai dan kawai kana riƙe biran banza ka ce sai abin da ka ga dama shi za ka shimfiɗa a doron ƙasa, kuma taimaka maka da tallafin da aka yi maka duk kana nihin ya tafi a banza. Domin ji ikirarinka bai wuce na tallan da aka yi na alheri domin a sa ka karɓi gurin jama'a ana ji ana gani ba. Domin yarda da wannan talla, kuma mun gode ma Allah tunda an yabe ka ne ana zaton wuta a makera, ba a sani ba ashe a masaka za ta tashi kan bisa aikin banza. Tur da wannan irin hidima. To Malam Tunau ya ce tsakani da Allah, ko ka gyara ko ka bari, ka rigaya ka yi kashi a wannan inuwar, kuma ya rage ruwanka kai da al'umma da mahalicci, tunda shi dai dattijo dan ƙwarai irin albarka ya yafe, ya ce baya nihin mugun hali kuma baya nihin kada wani mugun sharri, bai fatan ka shiga cikin wata ukuba bare lalura. Amma dai ka sani 2019 to tana nan a hanyar zuwa. Ma ka tattara ina ka ina ka tun mai guri bai zo ba, ka ɗauki yar tabarmaka don ba gurin ka shimfiɗa ta ba. An yi tsammanin abin arziki aka ɗauko, ashe ya kunama goyon mage ba zai wa talaka daɗi ba. Talakawa suna Allah wadarai da irin halin naka.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin ku kan irin abubuwan da ke faruwa a ƙananan hukumomin ku, garuruwan ku, jihohin ku, ƙasashen kuma baki ɗaya da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za ku iya aiko waɗannan sakonnin ne a siyasance a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge gare ku. Sai mun ji daga gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu wani mako.